Hello? Mai gadi, Khadija tana nan gidan? Ita da suwaye? To kada ku barta ta fita. Gani nan zuwa, okay?
Subhanallahi, me kai ki yin dambar da mijinki? Duk irin abin da nake gaya miki baki ji ba sai da kika biye mishi?
Malama, cin kashin ne yayi yawa. Kuma da renin wayo. Kin ga wancan karan ma ke kika je kika sasanta mu. Kuma har da yarjejeniya. Abin da yake yawan ne ya ƙara ninkawa kan wanda kika sani. Shi yasa ni ma har ya zama na rama gaskiya na yi mummunan ramuwa.
Eh to, an ce idan mace ta ɓata mijinta rai, ya ƙaurace mata ko ya ƙi cin abincinta. Idan hakan da ya yi bai yiwu ba, ya rake ta, amma duka ba mai zafi ba. Ya sa hankicif ko swag ko hannun rigansa ko makamancin haka. Amma ko me zai miki, me yasa zaki biye mijinki ki yi damba da shi? Kullum abin da nake ƙoƙari in nuna miki kenan, amma da yake ba kya ji. Kin je kin san me muhimmancin miji? Wannan wani irin ganganci ne da wauta.
To malama, gaskiya ni abin ne yayi yawa. Idan dai ya ci gaba, wallahi ni ma haka nan zan ci gaba da abin da nake yi. Saboda cin kashin yayi yawa malama. Kin ga dai da ke sa ido akan al'amarin nan, amma abin ya ishe ni ya kai makura. Duk da bana son tanka masa har ya kai ga gaskiya ni nan gaba in yayi min sai na masa.
To ai hakan ba burgewa kika yi ba. Yanzu dai kin ga ki je gidan ga nan zuwa. Amma dan Allah kar ki sake ki ƙara zuwa ki aikata irin wannan mummunan kasada ko in ce ko karambani ne?
To malama, na gode, sai kin zo insha Allah zan yi biyayya akan maganganun da ke gaya min. Allah ya saka. Na sai.
Yawa sai na zo.
To.
Aure ne suka ɓata kuma su ba su zauna ba, lokaci na suna shigewa kuma su ba su gane ba. Allah sarkin iko kai ne mahaɗin aure.
Hello, Mama. Eh wallahi kin gani nan a gidan Habiba tun ɗazu. Mama, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu komai dare zan zo. To ba damuwa, shikenan.
Mama ce ko?
Ƙwarai.
Allah sarki. To ina jin ku, sai aka yaya?
Daga nan ne sai na kira wani soja da na sani a cikin barracks ɗin. Sai na ce mashi ina son ganin shi. Da haka ne na samu dama na shiga ciki. Har na ɗauko Hadiza, dama ni mota na akwai tint. Sai muka fita ta babban gate ba tare da mijinta ya gamu ba.
Officer.
Sir.
Yanzu daga gidan mahaifiyanta nake.
Fine.
Amma ta gaya min bata zo nan ba. Tana can gidan shegen wannan ƙawan nata Habiba. Sai da yamma ne ake jin za ta dawo gida. To tun kafin ta bar gidan. Shi yasa na zo ga yara na mu tafi aje a kamo ta.
Ya kyau sir. To amma ranka ya daɗe sir, tun daga yaranka ina ganin taftarin yana da kyau.
Okay.
To amma ranka ya daɗe, sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba. Kana ganin mamanta ba za ta kira ta ta ce ka je gidanta neman ta ba?
No, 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 no. Ai uwarta ba ta tare da abin da take yi. She cannot tolerate this nonsense.
Yes, sir.
She can't. Ba ta san abin da take yi, amma dai tun kafin hakan ya kasance ya kamata a tafi aje a rufa ta tun kafin su je su gudu ko?
Okay, sir.
Ƙawata, wallahi duka jikina a mace yake, na gaji. Ko za mu koma hotel ne mu ɗan kwanta, zuwa an jima in na huta sai mu je gidan mama ko?
Hutun jaki da kaya a kai? Ai kawai mu je gida ki raka ni jan ɗauki sako. In ya so mu je wurin malamin nan. Kin tuna wani malami da na gaya miki ya ma ƙawata aiki kamar yankan wuka? Sai mu je wajen shi mana aiki. Wannan sabon malamin wallahi ba kanta da sake.
Ƙawata, su bari gobe mana, ba sauri ake ba.
Ke wani irin gobe? Ana magana gobe barista za ta rubuta petition. Ai gwara mu je yau a fara aikin kafin goben aikin malam ya fara aiki. Ko ya kika ce?
Shikenan, mu je kawai.
Bai, wallahi ban san da wata matsala ba, na raka su gida. Ban san da haka ba muka faɗa da mai gadi.
Wannan ba shi ba ne duka damuwanmu. Babban abin da muke so shine ina yayarka take. Idan har baka faɗa mana ba, za mu je mu kulle ka daga nan mu kai ka prison.
Wallahi yallaɓai, ban san inda take ba. Amma ku bani waya na kira ta.
A baka waya? Kai?
Kai, kalle ni nan. An faɗa maka nan wajen drama ne? Eh? Za ka faɗa mana gaskiya? To kawai.
Hello? A ba maganar kuɗi ba ne.
A'a, kana ji na? Ai bana gida ne, na fita.
Wani babban issue ne ya taso nake so ki bani shawara kai.
Wallahi bana nan, amma in na dawo zan kira ka. Na fita zan je biki a Rafin Guza. A'a, ni da Hadiza.
To anti, dan Allah magana ne mai muhimmanci. Sai na ji kiranki.
Ok, to shikenan, sai na dawo. Ke kin ji sarbar ko?
Ke da mutumin ki ai sai dai Allah.
Wallahi.
Kai, Allah ya kiyaye. Ga kawar ki na ta kiran ki, in baki je bikin nan ba fa akwai matsala.
Ina zan iya? Ai ban je bikin.
Wallahi tallahi.
Sai mun raba jaha da ita.
Wallahi ta yi gaba da ke.
Aure ibada ne, kuma sunnar ma'aiki ne. In ya kasance yau fari ne, zai iya zama gobe baƙi ne. Ma'aurata ku yo adalci, hakan shi ne tsira da mutunci. Mahaƙurci mawadaci, haƙuri taken nasara ce. Ah.
Hello. Ni fa mamaki wannan soyayyar take bani wallahi. Ban taɓa ji farar ɗaya haka soyayya ta mamaye ni na rasa sakat irin soyayyar ki ba. A'a, ai duk wannan zance abu ne mai sauƙi. Ni fa burina a ce mun yi aure kin zama sarauniyata. Ta ba da ba. Eh, kin gane? To mu haɗu zuwa dai gobe da rana kawai. In ya so da daddare kuma sai mu samu mafita. Eh. A'a, ikon Allah. Umman Sadiq, in dai da gaske kin yarda da soyayyar da nake miki, kuma kina jina a matsayinki na mijinki kamar yadda nake, ya kamata a ce kin yarda da ni, kin gane? Ma abokina ne da yake can Abuja suka samu matsala da matar shi. Shine matar ta kira ni take so in sasanta su. Kin gane? Shine nake ta ƙoƙarin shiga tsakani don a samu maslaha. Eh.
Allah ya sasanta su a can. Mu ma kuma ya shirya mu a nan.
Ni Aisha wayyo Allah.
Ah, Aisha, ya na ganki haka duk kin canza? Ko dai baki yarda da abin da na faɗa miki ba ne sai na rantse miki?
A'a. Kawai ɗan zazzaɓi nake damuna.
Haka ne, ai ana ɗan zazzaɓin kwana biyu. Ni kaina ban jin daɗin jikina. Ina ganin kawai dai ko sai kin je asibiti.
A'a, damuwar ba ta asibiti ba ce. Damuwarka ce ta jefa ni cikin damuwa ta zazzaɓi.
Haba uwar gida, kin ga. Ni fa damuwata ta riga ta wuce. Ba ni da wani damuwa yanzu kwata-kwata. Da Allah ke canza, sai dai wani abin daban.
Shikenan. Ni ma tawa ta wuce. Alhamdulillah. Ka ga na ma miƙe. Bari in shiga kicin.
To alhamdulillah. Haka ake so ai.
Nake baƙin ciki ba.
Hello? Eh wallahi ina ta gida, ban fita ba amma dai ofisin zan fita yanzu.
Da kai
Tauraron Mogadishu.
Dace ba.
Ok, ba wani abin damuwa ba ne tunda dai akwai abin da zan ajiye ofis ɗin kuma gurin ba nisa da ofis ɗina. Sai in biya in ajiye abin da yake ofis ɗin in so sai in zo in ƙara so in same ku insha Allah. Ba damuwa.
Za ta yi ba.
Allah ka bayyana gaskiyata, ka kunyata ƙaryar shi.
Ya Allah gani gare ka, kai ne gatan duka bayinka.
Malama, wata tambaya ce da ni a gare ki. Malama, don Allah idan mutum ya mafarki, mafarkin nan yana iya zama gaskiya?
Eh to, wani mafarkin yakan zama gaskiya amma ba kowane mutum ba ne yake yin mafarki ya zama gaskiya. Saboda mafi yawancin wasu mafarkan shaiɗanu ne.
Na shiga uku. Allah ya sa tawa mafarkin ba gaskiya ba ne.
Rabi, wani abu ne ya faru? Kin yi mafarki ne?
Malama, na yi mummunan mafarki. Tun da nake ban taɓa irin wannan mafarkin ba.
Assalamu alaikum.
Aure ibada
Ina kake Abban Sadiq?
A'a. Umman Sadiq, ni kike ma irin wannan magana haka?
Kai ka ja nai maka irin wannan tambayar. Yau ni Aisha, Abban Sadiq ni za ka yi wa ƙarya.
Umman Sadiq, kanki ɗaya kuwa? Ƙarya fa kika ce. Ko kin manta matsayina ne a wurin kike gaya min haka magana?
Ka manta wace ce ni a gurinka? To su kuwa ta ƙare, saura zamiya. Yau na ga abin da kake ɓoye mu. Wata mace ce ka ɗauka a wurin da kake ɗaukar matanka, ka buɗe mata ƙofar mota da hannun da kake buɗe wa matarka ƙofa.
Mahaƙurci mawadaci. Haƙuri taken nasara ce.
Umman Sadiq, na ga kin sa hijabi kuma daga shigowa ɗaki na zaki.
Abban Sadiq, wai dama akwai cin amana a tsakanin ni da kai ban sani ba?
Mallakar miji.
Cin amana kuma? Umman Sadiq, ni fa na kwana biyun nan zargi ya fara shiga tsakanina da ke. Alhali kin san cewa zargi tsakanin miji da mata babu kyau, yana kawo rugujewar aure. Ya kamata ki tambaye ni wace ce ita.
Abban Sadiq, wace ce ita da ya wuce mace kuma budurwarka? Abban Sadiq, in tambaye ka wai yaushe ka fara neman mata ban sani ba.
A'a, ba budurwata ba ce.
Wacce mai gida zai aura ni shine ya ce in ya aike ni, ya ce in je in kai mishi ita gida. Ba wani abu ba.
Abban Sadiq, wai yau Aisha kake wa ƙarya?
Ahmad, yanzu Aisha za ka yi wa kishiya? Yaushe ne Aisha ta fita daga ranka? Kuma tun yaushe ne ta fara maka abin da yake gundurarka?
Salisu kenan. Duk ba haka ba ne. Komai nufi ne na Allah. Ba mu isa mu gujewa abin da Allah ya hukunta ba.
To, wace ce za ka aura? Sannan kuma a ina yarinyar take?
A nan unguwan Badiko take.
Badiko? Budurwa ce?
Ba budurwa ba ce. Sunanta Murja, irin sakin wawan nan ce.
Murja fa ka ce? Tana da wani inkiya?
Eh, ana ce mata Murja madubin duba.
Tabbas ita ce. Turƙa shi. Murja kake ƙoƙarin kawowa gidanka a matsayin matar aure? Sannan kuma kana sa ran ta zama uwar 'ya'yanka? Tabbas kana ƙoƙarin tunkarar darni da kaskon wuta a hannunka. Ai rashin sani ne, madubin dubawa ba matar da ta dace da kai ba ne. Kawai ka fita harkar ta ka nemi wata.
Babu abin da bata faɗa min ba. Duk wannan ba ta suna ne. Ban yi tsammanin haka daga gare ka ba.
Ɓata suna? Yanzu Murja tana da wani suna na alkhairi da ni zan ɓata mata?
Kaga, ni fa na riga na yanke hukuncin aure ne zan yi, kuma nan ba da jimawa ba.
Tsakani mai sasanci, lallai sai mu haɗe kanmu na gefe kar ya ji kukanmu. Mun ɓata a tsakaninmu, mu gyara a tsakaninmu. Aure muka yi ibada mu kyautata wa junanmu. In akwai matsalar aure sai mu kai ga magajin.
Munafurci dodo. Abin da ka daɗe kana ɓoyewa. Yau kafirta na ji Ahmad. Maimaita, me kace za ka yi Ahmad?
Aure zan yi. Babu wanda ya isa yana hana wannan auren. Dama yana ɓoye miki ne kawai don kar ranki ya ɓaci. Amma tun da yanzu kin ji, zaɓi ya rage gare ki.
Ban isa in hana ka ba aure Ahmad, saboda Allah ne ya halitta maka matuƙar za ka yi adalci. Sai dai wadda kake so ka aura ne Ahmad, bata dace da kai ba Ahmad. Idan har za ka auri mace, ka auri mace ta gari Ahmad. Kada ka manta, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa idan har za ku yi aure, ku auri mace mai addini akan sauran abubuwan da ya lissafa Ahmad.
A matsayinki nawa Aisha, ke ce za ki min wa'azi? To da ilimina kika gani. Dakata. Kina ji na ko? Ke matsayinki ta uwata ko ubana da zaki zaɓa min irin matar da zan aura? Idan ba za ki iya zama a cikin gidan nan ba, ga hanya za ki iya fita. Ni ban sake ki ba.
Mugun halinta ya sa aka sake ta daga wancan ɗayan gidan nata. Damuwa ta kenan Ahmad, ni ba zan iya zama da ita ba. Amma Ahmad yau ni kake cewa idan ba zan iya zama da kai ba, in fita in bar maka gidanka Ahmad. Namiji.
Haba Ahmad, Aisha bata cancanci irin wayannan kalaman daga gare ka ba. Ko ka manta auren soyayya kuka yi ne? Bai dace ka rinka yi wa Aisha irin wayannan kalaman ba. Haba Aisha, dakata mana. Aisha, bai kamata ki yi haka ba. Kar ki biye nashi. In Allah ya yarda komai zai wuce.
A'a. Dan Allah ka yi haƙuri, ka bar ni kawai na gaji. Wallahi na gaji, ba zan ƙara zama a gidan
Ko za ki je gida ba a wannan yanayin ba, ki yi haƙuri. Kawo jakar. Koma ciki.
Assalamu alaikum.
Alaikum
Uwar gida.
Sannu da zuwa.
Yawo ana taɓa wanki ne?
Wallahi.
An samu labarin an ce Aisha ta dawo.
Eh wallahi ta dawo gida. Ta taho da yaro. Wai kan mijinta zai mata kishiya. To sai na ga abin bai dace ba. Sai na ce mata to maza maza ta koma gida kafin ka dawo.
To in banda abincin an mata kishiya, ita mamata da ke ai guda biyu ta gani da ta taso ta gan ku biyu ne. So magana kishi ai shirme ne ai, tunda a gidansu ba mata kaɗai ta gani ba. Allah ya ji kan mamata ma dai da gafara. To Allah ya taimake ta. Da na dawo na same ta a gidan da na ta ga da ita. In dai akan magana kishiya ne.
To mai gida, yanzu dai abin da za a yi, ka je ka sami mijin ka ba ka ji yaya ka ɗan daidaita su, saboda ka san halin yaran, kada abu ya zo ya lalace ga baki ɗaya. To sai a ɗan taushe shi a ba shi haƙuri.
Eh to wannan shawara ne mai kyau kika kawo. Domin yanzu yadda ake cikin wannan yanayi na wuji-wuji, gara in je in samu mijin in ji meye ba'asi, in dan kuma lallashe shi. Domin wannan lokacin da wanda ya riƙe ma ya mace ai ya gama ma komi. Eh, da ganin alama da kina wankin nan, na san an gama abinci.
Ko an gama.
To kin ga yanzu idan na je na ci abinci na dawo da yunwa. Idan na ci abinci na huta bayan sallar magariba sai in je in gidan, sai in same shi, sai in ji abin da ya faru.
Ai ko shiga ka ci abinci, na gama.
Eh to masha Allah. Eh.
Aure ibada ne.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Idan ya kasance yau fari ne, zai iya zama gobe baƙi ne.
Haƙuri za ki ci gaba da yi da irin halin ƙuncin.
Aurata kuyo adalci.
Domin kuwa ke kika so ki zauna a cikin haka.
Hakan shi ne tsira da mutunci. Mahaƙurci mawadaci. Haƙuri taken nasara ce.
Tun farko sai da na nuna miki hanyar da ake bi da mazan yanzu. Ga irin ta nan. Meye amfanin soyayya da biyayya a irin wannan rana? Dan Allah ki kalle ki yadda kika bi kika rame.
Mallakar miji.
Haka kawai zaki je ki samu wa kanki hawan jini da ciwon zuciya? Haba, haba, haba ƙawata.
Mallakar miji, mallakar miji, mallakar miji ba sai da boka ba. Ladabi wa mijinki, tsafta wa mijinki.
Rabi? Ni wai guda nake ji ko makwabtanmu an samu wani wanda ya samu karuwa ne.
To, ai ko dai ka buɗa nan kai ka.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bismillah. Wa alaikum salam. Barkan ku. Wa alaikum salam. Sannun ku ne. Yau fa. Sai dai ban gane ku ba.
Eh, baki ne. Nan ne dai gidan Malam Bala.
Eh, ni ne ma Malam Bala.
To, a ci alhamdulillah.
Alhamdulillah ala kulli halin.
Akwai wani bawan Allah a unguwan nan.
Na'am.
Ya baka sadakar yarsa.
Idan zan fahimce ka, kana nufin ka ce amarya aka bani sadaka?
Bala?
Rabi, kin tuna abin arziki da ya same ni?
Wani irin abin arziki Bala ni kai wa kishiya? Kishiya ni Bala. Kishiya ba! Su ne suwa. Su ne suwa.
Wa alaikum salam.
Sirri in har da akwai buri, ibada ita ce jari. Ita soyayyar aure gaskiya ita ce tsari. Aure ne suka ɓata kuma su ba su zauna ba. Lokaci na suna shigewa kuma su ba su gane ba.